Ladubban da ya kamata a ce mutum ya roƙi Allah da su. Yana daga cikin ladabin roƙon Allah, lokacin da za ka roƙi Allah, ka ɗaga hannu ka fuskanci gabar. Ɗaga hannu sababi ne na a biya ma buƙata. Annabi ya ce duk wanda ya ɗaga hannu ya yi haka a gaba ga Allah, Allah na kunyin ya sauke bai bashi komai ba. Fuskantar alƙibla, sannan ɗaga hannun, hannun ake ɗagawa a roƙi Allah, tafin hannun, tafin hannu ake roƙon Allah. Ka san wani zai addu'a hannayen fiskansa suke kallo. Haka ne, da yawan mutanen mu kaluran suna addu'a fiskansu haka haka haka, kamar madubi suke kallon tafin hannunsu. Hannun ake ɗagawa a roƙi Allah da shi. Iza sa'altumullaha ta'ala fas'aluhu bi butuni akufikum, ku roƙe shi da cikin tafin hannunku. In za a baka ba haka kake yi ba? Akwai wanda zai baka ne kai haka? Eh, ku roƙi Allah. Yana daga cikin ladabin roƙon Allah ka ga biyan buƙata shine ka yi yabo da kirari ma Allah kafin ka roƙe shi, ka yi kuma salati wa manzan Allah. Eh, Allah kai ne mai bayarwa, wannan abun da nake nema Allah in ba kai ka bani ba, ba mai bani, Allah ka bani. Ka kaskantar da kai, ka yabe shi, ka yi kirari, domin Allah ai shine ar-razzaqu ko?
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Ka san banda Allah zaka samu mutum mai arziki ne amma kuma marowaci. Ana samu ko ba a samu? Saboda haka ga abun amma ya gagara siffantuwa da siffar masu shi. Kamar cikin mutane ne za ka samu mace sunanta Salaha ko Salihu, kaga ai ƙarshe kenan mutumiyar kirki, amma sai ka same ta masifaffiya. Kaga sunan ai bai yi muɗabaka da mai sunan ba. To shi Allah in an ce ar-razzaqu bi arziki, to akwai arzikin kuma ana ba da arzikin. In an ce al-gaffaru mai gafara, ana gafaran kuma ana yafewan. To ana yabonsa a mai kirari da abun da yake ahali ne ga wannan abun. Sannan a yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za ka roƙi Allah, in ba ka yi salati wa annabi ba, addu'ar ba za ta tafi ba. Ka yi yabo ga Allah, ka yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ta samu kowane irin capacity na tafiya. Yana daga cikin ladubban roƙon Allah shine ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ka roƙi Allah kana mai ji zai biya buƙata. Ba a roƙon Allah a gwada. Jama'a mun fahimta? Ka san wani ne zai taso wani abu nashi ya taso mishi, sai ya yi struggling ya gaji bai yiwu ba, sai ce to a samu addu'a. To kaga ai bai saka ubangijinsa lamba ɗaya ba. Duk abin da ka tashi lokacin da zaka tunkari abu, idan abu ne da yake bukatan istikara, ka yi istikara, ka roƙi Allah zaɓi, ka yi addu'a, ka yi riko da sababin da zai kai ka zuwa ga wannan abun, Allah zai yi hukunci. Kar ka roƙi Allah kana mai kokonto akan abin da ka roƙe shi, ka ji kawai ka kawo kuka wajen mai yi kuma zai yi. Yana daga cikin ladubban addu'a maimaita addu'ar sau uku. Yaro ne, kasuwa ce, sana'a ce, ko ma menene ya taso. Allah kaga yadda al'amarin wane ko wacce yake kasancewa. Allah wane in ba kai ka shirya mun shi ba, Allah ba bai shirya mun shi, Allah ka shirya mun shi. Allah kaga halin da wane yake ciki. Allah in ba kai ne ka shirya mun ita ba, Allah ba mai iya shirya mun ita, Allah ka shirya mun ita. Ana son ka maimaita abin da kake roƙa sau uku.
Bare kuma a ce gefenka akwai Zamzam. Ya ce ma'u zamzama lima shuriba la. Duk abin da aka sha Zamzam aka roki Allah, Allah ya ce an biya buƙata. Annabi ya ce in dai aka sha ma'u zamzama lima shuriba la, ruwan Zamzam abin da aka sha da nufinsa, Annabi ya ce Allah zai biya buƙata. Ciwo ne aka sha shi da niyyan waraka, wata buƙata ce aka sha da niyyar buƙata, duk abin da aka sha da niyyansa, bare kuma a sha ɗin kuma a ɗaga hannu a yi addu'a. To fa alaikum ibadallahi biddu'a. Annabi ya ce bayin Allah, na hore ku da addu'a. To kaga Aiman Sabiu, yanzu ga shi wadda yake da lissafi, da ka samu mutanenmu hatta addu'o'in, akwai addu'o'in da suke so su yi a cikin sujudarsu wadda ana buƙata su yi da Larabci ko na ba su iya ba. Kaga yanzu mutum na da time, duk addu'ar da yake so ya je ya karanta ta, ya kofe ta, ya haddace ta. Duk yana cikin tsari. Akwai addu'o'i wadda suke da dunkulallun ma'ana, wadda suke game duk abin da kake da shi na buƙata. So yana da kyau ka je ka nemi addu'o'i. In rubuce maka za a yi, a rubuce maka. In karanta su za ka yi, ka haddace wannan, ka haddace wannan, ka haddace wannan, ka yi ta yi. Ba wata addu'ar da za a rubuta ma a ce ma ta fi shafi ɗaya. To sai mutum ya ta damuwa. Ba lallai in za ka roƙi Allah sai da Larabci ba, duk inda ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah zai amsa maka. Amma akwai jigajigai a cikin addu'a wadda malamai sun yi saɓani, shin a sallah ta farilla mutum zai iya yin addu'a da wani yare? Da yawa sun ce ba zai yi ba. Kai kuma kana so, domin lokaci ne da ka fi kusanci da Ubangijinka. To aje ko ma dai yaya ne, ko da ya halatta a yin, amma dai ka yi ta yadda ta zo a cikin Alƙur'ani ko daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ai yafi. To ashe kenan kaga kwanakin da suke gaba gare mu kamar kwanaki ne na shiri da kintsi domin fuskantar watan Ramadan. Haka ne ko? Sannan ku sani akwai shirye-shirye da lalatattun gidajen TV waɗanda suke shirye don lalata addininku da manufofinku da kyawawan al'adunku suke shiri. Su kuma a Ramadan za a fara sake waɗannan series ɗin. Ya kai in gaula ne sai ka je ka biye ma kallon part 1 da 2 da 3 da 4. Haka ne, suna nan su ma suna shirye-shiryensu. Yanzu ba muna darussa ne akan shiri wa Ramadan ba? To su ma suna shirye-shiryen wa'yansu fina-finai da su sake a Ramadan. Haka ne, kai kuma kana musulmi, kana haba-haba a idar da sallah, za ka je ka kalli ci gaba. Haka ne. To Allah ya sa mu dace.